Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, sannan a wannan tasha mai albarka. A bidiyon mu yau zan nuna mana wani application mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce in dai kana da wayar Android, ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin. Amfanin application ɗin shine za ka iya kula da tarbiyyar ƙanwarka ko ƙanarka ko matarka da dai duk wanda ya kamata domin kula da abin da suke da su cikin sauƙi. Za ka iya ajiye wannan application ɗin ka ga duk chatting ɗin da mutum yake, ko kuma ka ga security na wayar da dai sauransu. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mu fara bidiyon. Idan kana da buƙatar download ɗin application ɗin, za ka shigo cikin Google Play Store na wayarka, za ka je ka nemi Google Play Store, za ka shiga cikin Google Play Store kamar haka. Bayan ka shiga cikin Google Play Store, za ka zo gurin searching, za ka rubuta wannan sunan. Bayan ka rubuta wannan sunan, sai ka danna alamar searching. Bayan ka searching, wannan shine application ɗin. Za ka zo yadda za ka gane shi, za ka ga mutum 4,000 ne suka yi review ɗin shi. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama ne zai download wannan application ɗin. Sannan mutum 5,000, mutum 500,000 ne suka download ɗin shi. Za ka zo za ka danna alamar install. Bayan gama install, za ka zo za ka danna alamar open. Bayan ka danna alamar open na wajen, za ka sanya key ɗin da za ka riƙa buɗe wannan application ɗin, wato za ka sa mai security kenan. Bayan ka sanya mashi security, za ka zo za ka danna alamar continue, ga alamar continue nan. Bayan ka danna ta, wannan shine fuskar da application ɗin zai buɗe maka baccin ka gama buɗe shi. Bayan ya gama buɗe maka, idan kana so ka saita shi, za ka zo ga wasu alamar ɗagoguwa nan guda uku daga can sama, za ka zo za ka danna su. Bayan ka danna su, za ka danna alamar setting ɗin nan. Bayan ka danna shi, idan kana so ka canza ma application ɗin kalar shi, za ka zo za ka danna daidai inda wannan ɗan hoton application ɗin yake, za ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka zaɓa za ka sa mai ko kalanda ko calculator ko kuma wannan ɗan abu abin, duk da wanda dai ka zaɓa. To mu za mu sa mai alamar kalanda saboda calculator an sani cewa ko yanzu yana iya ɓoyen abu da ita. Bayan ka sanya mashi alamar calculator, application ɗin zai ɓace. Sannan sai ka dawo baya ka sake nemo shi, zai fito daga cikin shi kenan da application ɗin mana. To bayan ka sake koma, za ka sa mai key ɗin nan da ka sa ma application ɗin. Bayan ka sake sa key ɗin nan da ka sanya ma application ɗin, za ka zo za ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, za ka sake komawa wajen waɗannan 'yan ɗigoguwan nan guda uku. To bayan ka je wajen waɗannan 'yan ɗigoguwan nan guda uku, za ka sake danna su. Bayan ka sake danna su, za ka sake komawa wajen alamar setting ɗin nan, za ka yo ƙasa, za ka yo ƙasa. To idan ka zo ka alamar ƙasa, za ka zo daidai wajen inda aka rubuta keyboard ɗin nan, ya nan daidai na wajen, daidai nan ɗin nan. To bayan ka zo daidai na wajen, za ka danna alamar wannan ɗin nan, wannan kibiyar nan ga ta nan. To ita za ka danna. Bayan ka danna ta, zai zo cikin application ɗin, zai ce ma ka ba application ɗin dama ko kuma ka maido keyboard ɗin application ɗin ya koma shine na kan waya. Sai ka zo sai ka danna daidai alamar wannan on ɗin nan. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna alamar OK ɗin nan. To yanzu application ɗin ya koma na kan wayar kenan, wannan keyboard ɗin. To sai ka dawo baya. To bayan ka dawo baya, sai ka sake koma cikin alamar setting ɗin nan. Za ka sake danna wannan wajen da muka danna da wannan kibe kibe, sai ka buɗe ta. To kana buɗe ta, za ka zo ka zaɓi ga application ɗin na wajen flash keylogger, sai ka zo sai ka danna kan shi. Yanzu wannan keyboard ɗin yanzu, application ɗin yanzu ya hau aiki kenan. To sai ka je sai ka testing ɗin shi. Yanzu misali muna cikin wannan. To idan kana so gwada application ɗin kaga in yayi, za ka fito ga baki ɗaya daga cikin wayarka, za ka zo kamar WhatsApp. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. To bayan ka shiga cikin WhatsApp, za ka zo za ka ɗan yi wa wani magana kamar haka. Kawai dai magana dai za ka yi. To misali sai mu rubuta ma wannan salam. To muna rubuta salam ɗin nan, sai mu tura masa. To kun ga yanzu ga salam ɗin mu nan ta je. To sai mu sake koma cikin wannan application ɗin. To kana koma cikin wannan application ɗin, za ka ga sallamar da kai ma wannan, za ka gan shi da hoton WhatsApp da komi da komi. Bari dai mu dai shiga dai cikin application ɗin. Yanzu ga application ɗin nan, za mu shiga cikin shi. Bayan mun shiga cikin shi, za mu dawo baya.
To yanzu sai mu zo sai mu danna inda aka rubuta flash keylogger ɗin nan, sai mu danna kai. Bayan mun danna kai, kun gani ga sallaman nan da muka yi wannan na wajen salam ɗin nan, nan ma ya zo ya rubuta ta. To kaga yanzu na wajen, ko da key ɗin wayar ka ne ka sanya, to haka zai zo ya ɗauke shi, ya zo ya ma saving ɗin shi na wajen. Ko menene, in dai ka danna keyboard, to na wajen zai zo ya dinga yin saving ɗin su, kuma cikin sauƙi zaka dinga samun su. Ko wani ka ɓoye ma key ɗin, ko wani ka ɓoye ma wannan application ɗin, haka zaka zo ka dinga ganin duk abin da yake. Amma sai a ba a hankali, domin application ɗin ne, domin na wannan bidiyon ne ba don ka cuci wani ba, saboda ilimi ne wannan bidiyon. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.